A wani yake tambaya cewa mai hukuncin mutumin da ya saki matarsa amma bai rubuta saki kaza ba ya yi mata. To asali saki daman ɗaya ne, shine wannan saki na shari'a, shine saki na sunna. Mutum ba zai saki matarsa biyu a lokaci ɗaya ba a dunkule, ballantana ya mata saki uku a dunkule, wanda ya saba wa sunna. Saboda haka in ya rubuta ya sake ta, to yana nufin saki ɗaya, domin wannan shine asali. Saboda haka ba za a ɗauke shi a sama da haka ba, sai dai shi ya furta ya ce yana nufin saki biyu ko saki uku, in kuma ya haka ya saba wa sunna. Saboda haka in ya rubuta ya sake ta, to a ɗauka ya yi mata saki ɗaya, wannan shine asali kuma shine ya daidai da shari'a. Shi kuma wannan tela ne kamar yadda ya rubuta, ya ce shi damuwarsa guda ɗaya ce a harkar sana'arsa. A lokacin Maulidi ko lokacin Kirsimeti suna samun ɗinkuna, to amma kuma sai a ce da su haramun ne, kada su taimaka wa abin da yake saɓan Allah. Amma kuma sauran sana'u su ba a gaya musu haka, ce ga sauran masu sai da yadi, ga masu sai da abinci, ga masu sai da dabbobi da kaji da waye, amma shi tela za a na shi ɗinki, to wani abu yana damunsa. To asali idan kana da sana'a, duk wanda ya zo wajenka ya kawo maka aiki, asali za ka karɓa ka yi, ba sai ka bincike shi na menene ba. Dan mutum ya kawo maka ɗinki wanda ba musulmi ba, sai ka ce me za ka yi da shi? Saboda ka karɓa ka ɗinka masa, ko da a lokacin Kirsimeti ne ko ma lokacin menene, ka saba yi wa mutane ɗinki, ya kawo maka ɗinki, kamar ɗan kasuwa a cikin kasuwa. Dan an zo wani lokaci da ake yin wani abin da ya saba wa addinin ka, ba za ka ce a yau ba za ka fita kasuwa ba. Da haka mai sai da abinci ba zai sai da wanda ba musulmi ba a ranar abincinsa. Wannan ba haka ba ne. Abinda ya bayyana gare ka ƙarara, ka fahimci cewa ƙarara gashi, ko ma a gaya maka cewa wannan abin da za ka yi ga abin da za mu yi da shi, to nan ne kake iya kaucewa. Amma in ba gaya maka yi ba, asali daman kai ana zuwa a yi sayayya wajen ka ko ana zuwa a kawo maka aiki, sai ka yi ba tare da bincike ba. Wannan shine asali. Duk wani mai sana'a in ba ta bayyana gare shi cewa abin da yake za a saya a wajensa ko aikin da za a sa shi ta bayyana gare shi karara cewa saban Allah za a yi ba, to a nan ne sai ce a'a. Amma in ba haka ba, sai karɓi shi asali cewa sana'arsa ce kuma an zo wajensa, ko da kuwa a lokacin ana yin wani abu. Amma in kaga an zo da wani uniform na coci misali, ka san cewa wannan uniform ne da ake sawa a coci, ai ka zo ka ɗinka, to kaga wannan kayi daga gani ka san wataƙila ma a jiki za a yi cross ko wani abu. Kai daga gani ka san cewa wannan abin ya saba wa addinin ka, ya saba wa umarnin shari'a, to sai ka kauce masa. Amma kawai mutum dan ya zo ya ce za ka masa ɗinki sai ka bincike shi, baya buƙatar wannan. Don haka ka sha kuruminka. Wanda yana tambaya cewa malam, ciyar da iyalinka da ciyar da iyayenka wanne ya fi lada? Asali idan kana da iko, iyayenka suna da buƙata, asali shine ka taimaka musu. Idan ba su da shi suna buƙatar taimakonka, kai kuma kana da shi, to ka taimaka musu. Wannan shine asali. Duk abin da kai, Allah yana baka lada gwargwadon niyyarka, gwargwadon yadda ka tsarkake zuciyarka. Amma bisa ga girman haƙƙi na ciyarwa a yadda yake a shar'ance, matarka tana gaba da iyayenka, ko da talakawa, ko da suna da buƙata. Wannan shine asali. Matarka tana da haƙƙin ciyarwa sama da na iyayenka wanda suka haife ka, ko da kuwa talakawa ne.
Babu wani nassi da yake nuna mace tana akwai wani abu da yake gaba da ita in ba kai kanka ba, kai karan kanka. Abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Ibda bi nafsika thumma biman ta'ul." Fara da kanka, to sannan waɗanda suke ƙarƙashinka kana ciyar da su, su ne iyalanka, shine man ta'ul, waɗanda suke iyalanka. A hadisin Jabir wanda Imam Muslim ya ruwaito, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce: "Ibda bi nafsika fatasaddaq alaiha, fa in baqiya, fa in fadala shay'un fali ahlika, fa in fadala ba'da ahlika shay'un falidhi qarabatika." Ce ka fara da kanka, ka yi wa kanka sadaka, wato ka ba wa kanka buƙatarta. Idan wani abu ya yi saura, da ce to ka ba wa iyalanka. Ahlika shine matarka, sai kuma 'ya'yanka. Idan wani abu ya yi saura, sai kuma 'yan uwanka waɗanda kuke da dangantaka. Akwai hadisi a cikin Sunan Abi Dawud, da hadisin Abu Huraira ne cikin Sunan Abi Dawud. Wani mutum ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wa sallama cewa yana da dinari guda ɗaya. Annabi ya ce: "To, tasaddaq bihi ala nafsik, ka ba wa kanka, wato ka yi buƙatar kanka da shi." Sai ya ce: "Ina da kuma wani dinarin." Annabi ya ce da shi: "Tasaddaq bihi ala zaujatik, to ka biya wa matarka buƙatarta da shi." Ya ce: "Ina da wani." Annabi sallallahu alaihi wasallam: "Tasaddaq bihi ala waladik, to kai wa 'ya'yanka." Ya ce: "Ina da wani." Annabi ya ce: "Tasaddaq bihi ala khadimik, ka yi wa hadimanka ma'anda suke ƙarƙashinka suna hidimta maka. Ya ce: "Ina da wani." Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Anta absaru, wannan kuma kai ka gani, sai ka ba wanda kake ganin shi yake buƙata. A shahid, nusus na sunna suna nuna cewa a mata, abin nan, babu wani wanda yake gaba da mace sai mutum shi karan kansa, daga nan sai matarsa da 'ya'yansa. Saɓanin da aka yi, 'ya'ya ne gaba ko abin nan gaba ko abin nan, 'ya'ya ne gaba ko kuma a iyaye. Amma dai abin da nassoshi suke nunawa, iyalai, in aka ce iyalai ya ƙunshi matarka da 'ya'yanka. Yayin da mutum yake da wadata, to wajibi ne ya kula da iyayensa waɗanda suke da buƙata, sai ya ciyar da matarsa da 'ya'yansa da iyayensa. Wajibinsa ne ya yi wannan. Amma idan ya zanto abin da yake da shi ba zai isa ya ciyar da matarsa da 'ya'yansa ba kuma ya ciyar da iyayensa saboda ƙarancinsa, to sai ya fara da ciyar da iyalansa, matarsa da 'ya'yansa. In yayi saura, sai ya ciyar da iyayensa. Wanda shine a ƙa'ida ta shari'a. Kaga yadda shari'a ta ɗauki wato haƙƙin mace wato da girma ƙwarai da gaske, saboda ita ka ɗauko ta, ka kawo ta, ka tsare ta, to dole ne ka kula da ita, dole ne ka ciyar da ita. الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم، لينفق ذو سعة من سعته ومن قدر عليه رزقه فلينفق مما آتاه الله. Saboda haka wannan shine abin da yake wajibi. Sai tambayarsa ta biyu yake cewa wanda ya yi tsarkin dutse kuma ya zo ya yi alwala ya yi sallar azahar, ya yi sallar azahar duk da wannan tsarkin, ya halatta? Na'am, tsarkin dutse tsarki ne, yadda ka kirawo shi tsarki haka yake, tsarkin ne. A mutum ya yi tsarkin ruwa ko ya tsarkin dutse, kowanne ya yi ya isa, kowanne ya yi a karan kansa ya isa. In kuma ya yi alwala, shi zai iya sallah da wannan alwalar, zai ku sallar azahar ce, la'asar ce, ko ma wace sallah ce.